Sun aiko da gudunmuwar naira 22,100. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu albarka. Sarki Hammani WhatsApp group sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka yi musu albarka 'yan WhatsApp. Allah kar ka ba su su rasa kuɗin data tunda suna taimakawa marayu. Kai wa rayuwarsu albarka. Abin da aka taimakawa da marayu a yau shine naira 1,172,650. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Akawun namba na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Daga cikin 'yan uwa da suka kawo majalisin mu ziyara a yau akwai shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe, kuma organizing secretary na rundunar agaji ta ƙasa, Injiniya Salisu Muhammad Gombe. Wani ɗan yaro ne matashi. Injiniya, ɗan miƙe tsaye saboda a ga shugabana idan na koma Gombe. A sai ka miƙe sosai su ganka. A takbir. Kun san ko mai girma Janar Buhari bai bi shi tsayi ba. Shi yasa mu Gombe ba a taɓa mu. Sai dai yaro ne.
Bari bari.
Akwai Man Nasir Shuraim, haziƙin matashin nan mai ƙoƙarin yaɗa da'awa a harshen Turanci. Ina Shuraim? Shuraim, mutane suna jin "What do you need to know?" amma ba duka suka san Shuraim ba. Dan miƙe tsaye hakan nan. A takbir. Wannan haziƙin matashi, ku yi ta taya shi da addu'a. Suna nan suna yaɗa da'awa ba a nan Najeriya ba, har a Ingila da Turai, ba inda sakonninsu ba sa isa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wanda yake nuna muna da waɗanda za mu yi handing over. Idan ka ce za mu mutu ka huta, to ba za mu mutu shi gaskiya ne, amma ba za ka huta ba. Daidai sanda za ka huta kuma akwai matasa suna nan za su taso, su kuma forward ever, backward never. An ka huta shine ka tuba daga bid'a, ranar ne za ka huta. Amma matuƙar baka tuba daga biɗa ba, ko mun mutu ba za ka huta ba. Sannan su Malam Jafar suka mutu, aka ce yawa yanzu an yi ta ta ƙare. Sai ga daga baya aka dawo ana shi bata ƙare ba, akwai saura. To mu ma mun tafi bata ƙare ba, akwai saura. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yanzu majalisar nan duk inda na duba matasa ne mahaddata Alƙur'ani mai girma. Duk inda na duba sai na ga guda ɗaya. Wanda kowane shi kaɗai gangare ne, runduna ne mai zaman kanta. Idan aka danka masa masallacin nan zai yi riƙewa. Kuma ana nan ana karatu, ana karatun hadisi, ana karatun tafsiri, ana karatun larabci, ana ƙira'at, ana kuma yin boko har da bokoko. To yaushe za ka huta? Muna maka ƙyanƙyasa, babu nan da za ka huta. Allah ka gafarta mana. Na'am, ana rama ina muka kwana, Modibo?
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Yau su microphone na alarama nan bana ji yana bani gunji sosai da na saba ji. In microphone ɗin nan yana da matsala, a samo microphone mai kyau. Kar a ba mu da microphone ɗan bidi'a yana rage mana muryar alarama. A ba cewa muka sai an gyara yanzu ba. Next time ne za a ɗauki mataki. Ban ji yana bani sauti yadda na saba ji ba. To maimaita mana ayar nan mu ji.
إن تصبك حسنة تسؤهم.
Eh, an samu dama dama.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
A takbir. Haka muke so mu ji Qur'ani yana tashi. Ba Qur'ani yana ƙasa ƙasa hakan nan ba. Allah ya gafarta mana. Munafikan nan dai ana nan kansu. Ana nan kan munafikan nan. Allah ya ce munafikan nan in tusibka hasanatu, Idan wani abu mai daɗaɗawa ya same ka, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka samu nasara a wajen yaƙi, ko aka samu wata gagarumar ganima, musulmai suka cika da murna, ko aka samu su suka ɗungumo suka shigo cikin addinin musulunci, Annabi ka cika da murna, masu imani na murna, wani abu na ci gaba na ƙarfin addini ya faru, tasu'uhum, su kuma a lokacin da bakin ciki zai lulluɓe su, ina wuta su fada. Munafiki kenan. Da Allah akwai su ko babu? Akwai su har yanzu suna. Da addini ya ci gaba, da an fara magana ci gaban addini sai ce ku dakata, ko kuna gaugawa ne, wannan era ɗin ba era ne na musulunci ba, ina tabbatar muku ku jira. Matsiyaci kai dai ka zauna ka jira, mu kan mun yi gaba. In tusibka hasanatu tasu'uhum. Musulunci ya samu nasara, sunna ta samu nasara, sunna ta samu ƙarfi. Ya kuma ce cikin sunna yake, amma kuma yana cikin baƙin ciki, ya kasa bacci. Kai yanzu ba gane kai dan wuta ba ne. Wa in tusibka musibatu, amma idan wata jarabawa ta zo ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ce musu musulmai da suna cikin majalisa, wata jarabawa ta samu Annabi ko ta samu musulmai, ko aka je wajen wani yaƙi aka yi nasara akan musulmai, ya ƙulu sai ka ji sun ce kada akazna amrana min qablu, muka Allah ya taimake mu mun ɗauki mataki tuni, shi yasa haka bai same mu ba. Shine kada akhadna amrana min qablu, mu tuni mun ɗauki mataki. Wato yanzu shi dabararsa da hikimarsa ita ta sa abin da ya samu musulmi bai same shi ba. Wai shi ƙwararre ne ɗan taka tsantsan, duk inda zai kafarsa ya san inda zai ɗora, shi yasa bala'in da ya shafi musulmi shi bai shafe shi ba. To ba nan suka tsaya ba, wa yatawallau sai su juya, wa hum farihuna, suna murna musulunci ya samu cikas. Lokacin da musulmi ke farin ciki, lokacin suke bakin ciki. Lokacin da musulmi ke bakin ciki, lokacin suke mai suke farin ciki. Da ka ji wata musiba ta samu musulmi, ka ɗan ji wani daɗi a ranka, to yi wa kanka shaida munafurci ya shige ka. Da musulmi sun samu nasara, ka ji bakin ciki a ranka, alama ce da take gaya maka maza kai ta istighfari, ka nemi koma zuwa ga Allah. Munafurci ya saɗaɗo ya shiga zuciyarka. Abinda ake so a matsayinka na musulmi, kai farin ciki da farin cikin musulmi, kai bakin ciki da bakin cikin musulmi. Shi yasa al-muhtakir, mai sayan abinci ya ɓoye dan musulmai su shiga matsala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-muhtakiru mal'unun. Duk wanda ya sai kayan abinci, abin da ba sai abinci kawai ba, duk abin da larura ne musulmi ba za su iya rayuwa ba sai da shi. Musulmi ba za su iya mai ba rayuwa sai da shi, amma ka saya ka ɓoye, musulmai su shiga matsala, kai dan ka ci riba. Annabi ya ce mu gaya maka Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka. Man fetur ka ɓoye saboda ƙarshen shekara ta zo, dan a samu layi ya ƙara tsada, to Allah ya tsine maka albarka. Masara ka ɓoye, shinkafa ka ɓoye, me ka ɓoye, dan dai kawai kana buƙatar ya ƙara tsada, to Allah ya tsine maka albarka. Ya jiwa ya ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamata bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa Allah ya tsine wa muhtakir albarka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili, ya ce in sami'a bi ruksatin asa. Shi muhtakir idan ya ji labarin farashin kaya ya sauka, al'ummar Annabi suna ta murna, siga ta sauko, al'ummar Annabi na murna, wake ya sauka, al'ummar Annabi na murna, shinkafa ta sauka.
Al'ummar Annabi na murna masara ta sauka, shi ko matsiyaci yana nan ya sai buhunna ya makare a wani sito, jira yake farashi ya tashi, bala'i ya shigo al'umma, a lokacin da zai buɗe haƙoransa ya cizo. To yanzu an ce farashi ya sauka, a sa a sai ransa ya ɓaci. Al'ummar Annabi na murna an samu sauƙi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na murna an samu dama dama, shi kuma yana nan cikin baƙin ciki da tukuki, ina wuta ya fada. Wa in sami'a bi galatin, amma ya samu labarin cewa farashi ya tashi, ya ji ana kai wake zai sayu bana kuwa buhu naira 160,000, kawai sai ka gina wata 'yan bazawarar dariya, daɗi yake ji, zai samu kuɗi. Al'umma Annabi na wayyo wayyo, shi kuma yana me? Yana murna. Dan me wannan Allah ba zai tsine masa albarka ba? Wannan murna da kake yi da bakin cikin al'ummar Annabi, da bakin ciki da kake yi da farin cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma fi hatsari fiye da duk wahalar da aka sha duk. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya tsine wa mai ihtikari, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ma suna nan suna ta bakin ciki. Na ga muku wanda ya sai wake wajen buhu 20,000 ya ɓoye naira 105,000 biyar. Wai ba na a watan Ramadan an sai da wake naira 150,000, har ya buga lissafin 45,000 biyar sau 20,000, yana jira nawa zai samu. Kawai sai Allah ya tunkuɗo wake ya dawo 75,000. Yanzu ba maganar lissafin riba ake ba, mai za a lissafa? Allah ya sa ya ƙara faɗowa. Yana da yarsa inda zai sa kai shi. Kudin banki ya karbo, in bai sai da waken ya biya su ba, interest na ƙaruwa. Sannan kuma duk wata sai an ƙare wa waken, an barbaɗa masa maganin ƙwari, maganin ƙwari kuma ya tashi. Saboda haka shi cikin musifa yake, ya sayar musifa, ya bar shi musifa. Allah ka ƙara masa musifa tun da ya nufin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me? Da musifa. Wani zai ce to 'yan kasuwa fa, manoma da suka wahala suka noma, watakila sun kashe kuɗi da yawa, watakila abin da suka kashe idan abin ya arha, idan suka je siyarwa da wuya ma su iya mai da kuɗinsu, balle su samu abin da za su yi noma baɗi. Wayannan ba masu itikari ba ne. Wayannan ba menene ba? Ba masu itikari ba ne. Bayin Allah ne masu neman halal. Bayin Allah ne masu me? Neman halal. Saboda shi yasa idan ka noma baka da buƙatar sayarwa a sanda ka ɗebo shi. Shari'a ba ta ce dole ka sai ka sayar ba, ta baka dama kana iya ajiye shi har zuwa sanda zaka buƙaci sayarwa. Kai ba mai itikari ba ne. To amma wanda ya tura yaransa, wasu suka tafi Huntuwa, wasu ƴan Leman, wasu Saminaka, wasu Giwa, aka riƙa tattaro wake ana cashewa, ana masa overdose na maganin ƙwari, ana ɓoyewa. Ya yi daidai da wancan manomin? Bai daidai da wancan manomin ba. So shi wannan manomin fa addu'a muke yi, idan saukan farashi ya kawo masa asara, Allah ka mayar masa da alkhairi, Allah ka buɗe masa wata ƙofar ta arzikinka da zai mai gurbi. Amma dai ya Allah ka sassauta mana al'umma su samu abin da za su ci. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce kul ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wayannan munafikai da ke jiran musifa ta auka muku, to kul ka ce da su lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai same mu sai abin da dama Allah ya rubuta zai same mu. Mu mun riga mun yi me? Mun yi imani da kaddara. Wannan ita ake cewa kitaba qadariya. A Larabci a Qur'ani da zaka ga an ce kataba yaktubu, akwai abin da ake cewa kitaba Qadariya, akwai abin da ake cewa kitaba shar'iyya. Me ake cewa kitaba shar'iyya? Kamar da Allah madaukakin sarki ya ce kutiba alaikumul qisasu.
كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Yace kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
To irin wannan kitaba ita ake cewa kitaba shar'iyya.
Na'am.
Kutiba alaikumul qisasu fil qatl, ay shuri'a alaikum al qisasu fil qatl.
Na'am.
An gane ma'anar?
Na'am.
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, ay shuri'a alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, shuri'a alaikumus siyam kama shuri'a alal ladina min qablikum. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, ay wa shara'na alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Ba sai da ku an gane wannan. An ce rubutu, amma me ake nufi? An shar'anta. To akwai kuma abin da aka ce an rubuta, amma abin da ake nufi shine an kaddara. Kamar nan gurin Allah ya karanta mana a qul lan yusibana.
لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. إن الله قوي عزيز.
Irin wannan kitaba ita ake cewa kitaba qadariya. Abin da ake nufi Allah ya yi mai ya kaddara. Illa ma kataba Allahu lana, sai dai abin da Allah ya yi mai ya kaddara mana. Kataba Allahu, Allah ya riga ya kaddara, ya riga ya yi hukunci cewa la aghlibanna, Allah ya ce ni Allah ni zan yi rinjaye inji Allah. Ana ni wa rusuli da manzanni na inji Allah madaukakin sarki. An gane wannan? Na'am. Akwai da za a mace kitaba ta zama Lauhul Mahfuz. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Na'am.
في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
To a nan gurin kuma fi kitabillahi fi Lauhul Mahfuz.
Na'am.
Ba sai ko an gane wannan. Na'am. Shi musulmi ya yarda da kaddara. Ya yarda da me? Kaddara. Wannan shine bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Shi kafiri kullum yana ganin da yayi kaza da kaza bai faru ba. Da yayi kaza da ayi me? Da ayi kaza. Wannan tunani ne irin da kafiri. Shi musulmi yakan riko da asbab.
Amma da ƙarshe sai dogara ga wa? Sai dogara ga Allah. Ya san cewa abinda Allah ya kaddara ba mai iya canja shi. Ma qaddarahu al-jalilu fa huwa al-jamilu. Duk abinda al-jalilu ya kaddara to mu mun karɓa, wannan ya zama mai shine al-jamil. An gane wannan?
Na'am.
Saboda kaddara tana cikin rukunin musulunci.
Imani.
Abinda rukunin imani, ba rukunin musulunci ba, tana cikin rukunin imani. A dukkan rukunin imani babu mai wahala kamar imani da kaddara. Imani da Allah, namu ya yi imani da Allah. Imani da manzanni, namu ya yi imani da su. Imani da littattafai, ya yi imani da wayannan. Imani da mala'iku, ya yi imani da mala'iku. Imani da lahira, ya yi imani da lahira. Ina rigima take? Imani da kaddara. Bari wani abu ya same shi, nan ne za a gane zai mai da lamarinsa ga Allah, ya yi abin daga Allah ne ko ba zai yi abin daga Allah ba ne. Wannan ne yasa idan kana karanta Qur'ani mai girma, rukunan imani guda biyar, guda shida ne ko?
Na'am.
To guda biyar ɗin tare ake ambata su. Ita kaddara ba a sata a cikin su. Ita ware ta ake a gefe saboda ta fi wayannan duka wahalar sha'ani. Ya za ka gane wannan? Ana raba Allah madaukin sarki ce laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه.
To full stop, full stop, full stop. Walakin albirra man amana Billahi, mun samu nawa?
بالله.
Wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Biyar. Biyar cikin rukunin imani sun shiga. To ina wal qadari? Ba ka wata ba. Idan ka je suratul nisa ya rama.
Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu aminu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na'am. Allah yana magana kan waɗanda suka kafirce rukunin imani. Sai ya ce wa man yakfur billahi, mun samu dai ko? Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Mun samu guda nawa? Biyar. Ina kaddara take? Ba kawo ta ba. Duk inda ka samu Allah zai magana kan rukunin imani a Qur'ani mai girma, biyar din yake kawo a dunkule, baya sa kaddara a ciki. Ita ware ta yake yi mata babi na musamman, saboda duka ta fi wahalar sha'ani fiye da wayannan sauran. Shi yasa kana karanta Qur'ani zaka kaddara duk inda ta zo sai a magana kan ta ita kadai. Eh? Allah madaukin sarki ya ce alam nakhluqukum.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Aha.
فجعلناه في قرار مكين.
To ka zo.
إلى قدر معلوم.
Aha.
فقدرنا فنعم القادرون.
Faqadarna fa ni'mal qadiruna.
ونعم القادرون.
Kaddara ta zo ko bata zo ba? Inna kullu shay.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Aha.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar. Kaddara ta zo ko kaddara bata zo ba? Je ka Ahzabi, wa kana amrullahi.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Wa kana amrullahi qadaran maqdura.
Kaddara ta zo ko bata zo ba? Je ka Furqan.
نعم.
Babu daga farkon sura.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Aha.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Yawa.
وخلق كل شيء
Fa qaddarahu taqdira. Kaddara ta zo ko bata zo ba? Je ka Daha, wala bisa sinina.
ولبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Kaddara ta zo ko bata zo ba?
الحمد لله.
Kaddara ta zo ko? To je ka Shu'ara, wa in min shay'in illa, ba Shu'ara ba, Hijri, wa in min shay'in illa indana.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
Aha.
وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum.
معلوم.
Nan ma kaddara ta zo ko bata zo ba? Nan ma kaddara ta zo ko?
نعم.
To tsallaka daga nan, je ka Ra'adi.
نعم. Na shigo ra'adi aka da farko zan jawo ra'adi ko daga tsakiya ko daga ƙarshe.
Kun san ko ba da rabobi kamar kwamfuta ne, tana ta browsing ne yanzu ta in baka yi sa ba sai ya je farkon Ra'adi zuwa ƙarshe sau uku a cikin minti ɗaya. Allahu ya alamu ma ta hamilu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. كل شيء
Abin da nake so na gwada mana saboda muhimmancin kaddara yasa Ubangiji baya hada ta da sauran rukunin imani.
نعم. نعم.
Ita ko ina babin ta ake mata na musamman. Ba ka zama mai imani sai ka yarda da mai da kaddara. A zuwa na cewa haƙuri za ka yi, Allah ne ya kaddara. Ni ban ce ba Allah ne ya kaddara ba, to amma dakata yanzu da an yi ban gane amma dakata ba. Kaddara tana da wahalar sha'ani. Allah ka ba mu ikon imani da kaddara. Ta mana daɗi ko bata mana daɗi ba, Allah ka ba mu zuciyar da za ta karɓa. Kuma wallahi da wannan ne magabata suka gabace mu. Da wannan suka gabace mu. Ɗaya daga cikin magabata tabi'i ne.
نعم.
Tabi'i. Yana fama da rashin lafiya. Asalinsa bai arziki ne. Ya ɗaura kumansa an je an lodin, an saro kaya na abinci iri-iri, an lafto raƙuma. Dare yayi aka samu wuri aka aje zango. Ashe hanyar da kogi ke wucewa ne ba a sani ba. Ashe an maka ruwan sama a wani wuri. Kawai kogi ya ɗebo ruwa. Dukiyar sannan gaba ɗaya aka share ta da dukiyar da raƙuma ko guda ɗaya babu wanda ya tsira. An zo ana masa jaje, ce abin da a nan Allah ya bani a nan duniya kuma Allah ya karɓa, menene matsala a ciki? Walillahi alhamd, ba abin da zan ce sai dai ce na gode wa Allah. Kansa ta kama kafarsa. Aka rasa yadda za a yi. Ƙarshe likitoci suka zo suka duba suka ga babu yadda za a yi sai dai a yanke kafar. Aka rasa ya za a gaya mashi. Aka ce babu yadda za a yi, dole a gaya mashi. Ƙarshe aka faɗa masa, sai ce a zo a yanke mana, in dai abin da sai an yi haka in samu lafiya. Allah ne ya kawo. Ran da za a yanke, likitoci sun zo ba kayan irin na zamani da za a kashe zafi ko a kashe dafi ko wani abu. Gaskiya da gaskiya ne. Wuƙaƙe ne ga sunan, ga zarto, ga gatari an zo kan gashi. Sai aka zo da giya. Wannan fa aka ce giya ce, saboda me aka ce ka sha ka bugu, ka fita hankalinka, za ka ji ɗan sauƙin zafin. Ya ce to ina fita hankalina kuma ya za a yi ambaci Allah bayan na fita hankalina?
Ya ce a dan yi minti ne ban ambaci Allah ba, ƙara duk zafin da zan je in ɗauki nauyin zafin ya fi musu. Da wuƙa yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aka gama yanke nama, aka katse jijiya, aka zo kan kashi, aka sa zarto aka yanke jijiyoyi inda sai an karya, aka kawo gatari aka sara, yana subhanallahi walhamdulillah, bai daina ba. Jini yana fesowa. Hanya ɗaya za a yi tsaye da jini shine a narka mai tafasashe, yana tafasa a kawo a zuba, ya babbake wurin da bala'i jinin ya tsaya. Haka aka ɗora mai tafasashe, aka sake kawo, aka kwarara, ya soya wurin, ya babbaka shi yadda jinin zai tsaya. Cewa an zo za a masa jaje, ce jajen me za ku ban? Kafa biyu Allah ya bani da hannaye guda biyu, huɗu kenan. Allah ya karɓi kafa ɗaya, ya bar mun kafa ɗaya da hannu biyu. Wanda ya bar mun yafi wanda ya karɓa yawa, godiya ya kamata in mashi. Allahumma lakal hamd, ya Allah ina maka godiya. A daren da abin ya faru, ɗansa ya hau kan gini ya faɗo ya mutu. Aka zo ana so a masa jaje, an rasa yadda za a yi. Aka zo ana masa jaje, ya ce jajen me za ku mu? Ai godiya zan yi wa Allah. Yaran nan guda shida Allah ya bani, ya ɗauki guda ɗaya bar mun guda biyar. In ban gode wa Allah ba na zama butulu. Allahumma lakal hamd. Magabata ke. Kai yanzu kuɗin adashen ka ne kawai zai faɗi jinin ka ya hau. Wai ya karɓa kuɗin adashe sun faɗi, jinin sa ya hau. Ana kaddara ce, to ni ban gane ba, ita kaddara ta rasa wanda za ta jujjar sa sai ni. Ina imani yake? Ina imani yake? Dole ka zama mai imani, wanda ya yi imani da kaddara, da daɗi ba daɗi, daga wa?
Allah.
Daga Allah madaukakin sarki. Idan kai wannan ka huta, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi ne sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
Kullun yusibana.
Wallahi yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na'am. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Na'am.
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا.
Faɗa musu.
فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allah ya gafarta ma Rabi'u Daura. Sun je gaida wani Alhaji bai da lafiya. Alhaji ya jiki? Ce to jiki ga yana. Abu Alhaji kace da sauƙi mana. To da sauƙi, dama shi Bahaushe ko mutuwa zaka zai ce da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. To yanzu kai magana aka rama kalla. Amin amin. Allah ya ƙara sauƙi. Amin amin. Wai an je asibiti an gwada an gane menene? Ce eh an je asibiti likita ya duba. Amma tun kan ma ya duba ni na san menene. Menene ya faru? Ya ce da Allah bar magana kaka sa in ƙara shiga matsala. Sai to ai saboda a taya ka addu'a. Ya ce ito ku malamai ba laifi za ku taya mu addu'a. Ba wani abu ba ne, kuɗi ne suka ƙare. Sai aka kuɗi suka ƙare. Ya ce wajen rigima ta na ce wa manajan banki ya turo min da statement of account nawa. Ya ce ashe kuɗi sun tafi. Sai ya ambaci wasu miliyoyi tun da Rabi'u Daura zo duniya. Ina jin ko a rubutu bai taɓa ganin wayannan miliyoyi ba balle a zahiri. Sai ya ce wasu kaɗai suka saura. Sai Rabi'u Daura da aka faɗi kuɗin da ya sauran wanda hankali ya tashi. Ya ce yanzu wannan suka saura, ya ce su suka saura kuɗi sun ƙare. Sai hankali na ya tashi, sai kai na yi ɗumi. Daga nan sai jini na ya hau, sai gangan jikina ta fara ɗumama. Rabi'u Daura ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. To Alhaji Allah ya ƙara kawo buri. Ya ce Alhaji ya ce na gama gaskiya za ka yadda? Ya ce zan yadda.
Yace ka gani nan? Yace eh. Yace duk duniya abin da na mallaka naira 5,000. Duk duniya banda 5,000 ɗin nan banda kuɗi. Yace ita ma 5,000 ɗin na je in karɓo ta aka hana ni. Da an bani ita da na kashe ta. Da yanzu ko kuma ban da shi. Yace amma hankali na a kwance ji nake kamar duk duniya ba wanda Allah ya wa ni'ima kamar ni. Ji nake ba wanda Allah ya wa ni'ima kamar ni. Yaushe zaka zo kana kamuwa da ciwo wai saboda account ɗinka yayi low? Ka ji tsoron Allah in dai kai mai imani. Wannan imani shine abin da muke rasawa. Wallahi idan wannan imani ya zauna a cikin zuciyarka, wannan duniya zaka ɗauke ta da sauƙi, kuma duk hukuncin da Allah ya maka zaka yi da hukuncin Allah ne.
Gaskiya ne.
Allah ka gafarta mana. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, ka ce lan yusibana.
Hal tarabbasuna bina.
Na'am, qul hal tarabbasuna bina. Ka faɗa musu shi me kuke jira ya same mu, ko munafukai da kuke jira musifa ta faɗa mana? To babu abin da zai same mu illa ihdal husnayni, face ɗayan abubuwa guda biyu masu kyau. Idan za mu je jihadi, kuna nan kuna jira musifa ta same mu a fagen daga. To ku sani mu mun je fagen daga, duk abin da zai same mu ɗayan abu guda biyu masu kyau ne. Ai ɗayan biyu ne zai faru. Ko?
Ƙwarai.
Ko a kashe mu mu samu shahada, ko kuma mu yi nasara mu samu ganima. Wanne ne mara kyau a ciki? Babu wanda bai da kyau a ciki. In an yi nasara an samu ganima an dawo gida, an ƙara samun damar da za a ƙara koma wani jihadi. Shine amfanin rayuwa. Idan muka mutu a fagen daga an samu shahada, sahabbai roƙon shahada suke yi kamin su je fagen daga. Akwai sahabin da in zai je fagen daga, in ka ce to Allah ya ba da nasara ya dawo mana da ku lafiya, sai ya ce roƙa wa kanka wannan, ni ba abin da na roƙa wa kaina ba kenan. Mai ka roƙa wa kanka? Allah ya ba da nasara da musulunci ƙarfi, amma ni kuma Allah ya ba da shahada daga can in wuce aljanna.
Abdullahi ibn Rawaha.
Sahabi zai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen daga a yaƙin Uhud, yana cin dabino, yana ya Rasulullah, wallahi ina jin ƙanshin aljanna. Ta ina kake jin ƙanshin ta? Yace ajiduhu min duni Uhud, ta gefen dutsen Uhud ta nan nake jin ƙanshin aljanna na hurowa. Aka ce alama ne na Allah zai baka shahada, kai dai cinye dabino da ke hannunka. Yace in sai na cinye dabino nan zan shiga aljanna, Allah wadan wannan dabino. Ya watsa da dabino ya kutsa cikin kafirai, sai dai aka dawo da gawarsa, shi ya wuce aljanna. Shahada suke nema. Khalid ibn Walid sanda zai mutu sai mutsu mutsu yake akan gadonsa, ya rasa yadda zai yi. Babu irin surkukin da bai shiga ba da ya kamata ya mutu ya samu shahada. Allah ya tsare shi, ya sake fito da shi domin ya sake kuma wani yaƙi. Har ƙarshen rayuwarsa gashi abin da yake nema shahada. Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Mu'az. To shi Sa'ad ibn Mu'az, wani abin da zai baku sha'awa, a yaƙin da aka yi na Ahzab an harbe shi da kibiya, amma ya yi jinya, ciwon ya yi sauƙi amma bai gama warkewa ba. Kullum addu'a guda ɗaya ke yi, ya Allah, in ka san annabi zai ƙara yaƙi da Ƙuraishawa, to Allah kada ka kashe ni, ka rayar da ni a je a sake wannan yaƙin tare da ni. Ya Allah, in ka san daga wannan gazoto Ahzab annabi ba zai ƙara yaƙi da Ƙuraishawa ba, Allah kar ka bar wannan ciwon ya warke, ka sa ya zama ajali na, domin ya zama na mutu a sanadiyar raunin da na yi wajen yaƙi da Ƙuraishawa, ya zama na samu shahada a sanadiyar yaƙi da Ƙuraishawa. Kuma abin da ya faru kenan, sai ciwo yayi kamar zai warke sai ya sake ballewa. Ashe annabi ba zai ƙara yaƙi da Ƙuraishawa ba, wannan ciwon shi ya zama ajalin shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da sahabbai suna zaune, aka zo aka ce musu Sa'ad ibn Mu'az Allah ya masa rasuwa. Manzo Allah ya ce ku tashi mu tafi gidansa mai jana'iza.
Suka tashi suka kama hanya. Manzon Allah sauri yake yi. Sahabbai suka ce har cunar takalmin mu na tsinkewa saboda sauri da annabi yake. Muka ce ya Rasulullah, wani irin sauri ne haka? Manzon Allah ya ce ina jin tsoron kada mai jinkiri kamin mu isa mala'iku su riga mu su masa jana'iza kamar yadda suka yi wa Hanzala gasilul mala'ika. Da aka je aka yi masa wanka, aka masa sallah, aka ɗauko gawar za a je makarantar. Sahabbai cewa suke, ya Rasulullah, ga mu ɗauke da gawa ba ma jin nauyinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za ku ji nauyinta alhali tare da mala'iku ake ɗaukan gawar? Da aka je makabarta, sahabbai sai suka lura annabi bai taka kafarsa, akan yatsun kafa yake tafiya yana da girgire. Suka ce ya Rasulullah, ka taka da kyau mana. Yace ya zan yi in taka da kyau? Allah ya sauko da mala'iku sun cika makabartar, ko ina mala'ika ne ya shimfiɗa fiffikensa, sai na jira wani mala'ika ya ɗan matsa da fiffikensa sannan ya samu inda zan sa kafata. Manzon Allah ya ce akwai mala'ikun da tun da Allah ya halicci duniya ba su taɓa zuwa wannan duniyar ba sai jana'izar gawar Sa'ad ibn Mu'az, abin da ya taɓa kawo su duniya kenan. Da aka gama jana'iza suka koma kuma, annabi ya ce wallahi ba za su ƙara dawowa duniya ba sai ranar tashin alkiyama. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad. Al'arshin Ubangiji sai da ta yi girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Sa'ad ibn Mu'az kenan. Me wannan yake gwada maka? Yadda sahabbai suke ƙarfin imaninsu da imaninsu da Allah da suka su da Ubangiji. Wannan duniyar ba ita ce ajandar su ba, ita ce gaban su ba. Shi yasa Allah ya ɗaukaka su ya kai su inda ya kai su. Yau ga muna karanta tarihin su sama da shekara 1400, tarihin yana nan bai bata ba, ko ba zai bata ba har zuwa ranar tashin alkiyama. To shine Allah ya ce ka faɗa musu hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Mu ko ina ta faɗi rataya, in mun yi nasara mu samo ganima mu dawo mu ƙara cin abinci mu shirya wa yaƙi na gaba. In mun mutu a can mun samu shahada, ƴan matan aljanna su tare mu, mu ba mu da asara. Amma ku kafirai, wa nahnu natarabbasu bikum, akwai abin da ku ko muke jira ya faru da ku. Me zai faru da ku? An yusibakumullahu bi azabin min indihi, Allah ya kama ku da wata azaba daga wajensa, ya turo muku wani bala'i ko ya karɓi ranku ya wuce da ku wutar jahannama, aw bi aidina, ko Allah ya ba mu nasara akan ku a fagen daga, mu sa takobi mu fiffilla kawunan ko ɗaya biyun da muke jira ya same ku, ko azaba daga wajen Allah ko azaba a hannunmu. Saboda haka da kuke jira musiba ta same mu, fatarabbasu, ku je ku ta jira, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna nan muna jira, mu da ku za mu ga wa Allah zai zartar da hukuncinsa a kansa. Abinda Allah ya ce a gaya wa kafirai da munafikan da ke cikin majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am wa rahmatullah. Baraka.
Mun so ka ci gaba ne.